Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV. Kamar yadda muka saba yi tare da ku kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowane lokaci maluma na tunasar da mu cewa addu'a takobi ne na mumini. In an waye gari kana cikin halin rayuwa, kana bukatansa, haka ma in ka kwan babu, kana bukatansa. Gabanin haka sai mu shiga zaurin Allah. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. A gani cewa Allah ya rufa mana asiri, muna fata, muna kyautata zato kuma cewa Allah ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, isa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. A waye gari magabatanmu, Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su. Waɗanda ke cikin rahama Allah, Allah ya kara rahamansa kansu. Waɗanda kuma ke cikin sanani, Allah ya tausaya musu. Lafiya uwar jiki, ba mai hushi da shi. A waye gari masu lafiya cikinmu, Allah ya kara mana lafiya. Waɗanda kuma ba mu da lafiya, Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. 'Yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki, takardar zama, ilimi, duk alhairi da suka je nema Allah ya yaye musu. A waye gari mu kuma da ke gida muna sana'a, Allah ya sa albarka cikin sana'an da muke yi. Waɗanda ba su da sana'a kuma, Allah ya musu dalili. Mazauna aure, Allah ya zaunar da su lafiya. Waɗanda ba su da aure kuma, Allah ya musu zabi mafi alhairi. Dukkan dangi a cikin gida, cikin dakunanmu, farfajiyan gida, dukkan inda ake zaman lafiya, Allah ka kara mana zaman lafiya. Dukkan kuma inda ake tashin hankali, Allah ka kawo mana saukin shi. Ya Allah, kai ne Allah, ba za mu kadaita ka da kowa ba. Mun imani da dukkan alhairi da kai muna, godiya muka yi maka ya Allah. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah mun roke ka, ka ba su gidajen kansu. Waɗanda kuma muke cikin na kanmu, Allah ka muna kariya. A waye gari musulmi ya ce za zan yi da rayuwa na ka, Allah ka jarabce mu da haka. Allah ka kiyaye mu, ka kara kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, daukakkiya, bashi, dukkan kiyayewa Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Tsofaffinmu da muke tare da su, Allah ka sa mu raka da juna nisa. Dukkan masu sauraron mu daidai wannan lokaci, ya Allah, kowa na da niyyar sana alhairi, Allah ka biya bukatunmu. Allah, abinda ba mu iyawa duka, Allah ka ɗauka mana nauyinsa. Wanda kuma muke nema a gunka, Allah kai mana. Daidai wannan lokaci muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke da waɗanda suka taya mu cewa amin, da kuma mu da ke nan cikin gida, dukkanmu Allah ya saka mu da alheri. Ba da bata lokaci ba, zan je hutu na takaitaccen lokaci. In na dawo zan nuna muku babban bako na cikin gida wanda za mu zance na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da shi cikin gida. Jama'a, ko ina kake, in an ce Annabi Muhammad, wajibi ne kanka ka ce sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu ga gaskiya mu bi gaskiya, mu ga karya kuma mu guji karya. Za mu je hutu mu dawo, mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida.
Kamar yadda bai ɓoye muku ba, na sanar da ku cewa yau ina tare da babban bako wanda yake farkon shigowan shi cikin gida kenan na Gaskiya TV, amma ba zai zama ƙarshen shigowan shi kenan ba. Babban kamu muka yi yau, dama maso zuwa fada sai sarki ya aiko cewa ya zo. Shine mai girma mai martaba Sheikh Muhammad Sanusi Muhammad. Salamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A Sheikh, barka da zuwa gidan Gaskiya TV.
To, barka ka dai, Alhaji Papa.
Mun yi kwana biyu da juna.
Shekaru ba kwana biyu ba.
Ya iyali duka baki ɗaya?
To, lafiya lau, ya naka iyalan?
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Duniya sun san ka, kuma duniya tana alfahari da kai.
Haka ma muke alfahari da su, kamar da suke alfahari da mu.
Gabanin mu soma ainihin abin da ya zaunar da kai.
Na'am.
Da ni da kai duka.
Na'am.
Ina son dan minti 1, wannan gida mai gidanmu Alhaji Hamza.
Na'am.
Ina fata ya cancanci kowane addu'a ne.
Haka ne.
Kuma ya shuka da musulmin duniya alheri.
Haka ne.
Saboda haka ina son kai mishi addu'a na minti 1 zuwa 2.
A farkon nan yanzu kake so a yi masa?
Yanzun nan.
To jayyid, ba matsala. Allah Ubangiji ya anshi addu'ar mu.
Amin, amin.
To, duk da dai ka nema, da na so in fara da tilawar Qur'ani ne, amma tun da ka nema a hakan, to bari mu ɗauka a haka ɗin.
To.
Allah Ubangiji ya mana dace.
Amin.
Kuma Ubangiji, yadda kuke kyautata zaton in mun yi addu'a ana ganin za ta samu karɓuwa a fadar Allah.
Na'am.
Allah Ubangiji ya mana haka gabaki ɗaya.
Amin.
Shi kuma mai gida, mai kaya, mai jama'a na wannan gida Gaskiya TV, duk inda yake hannunsa ya kai sama.
Amin.
Dan za mu miƙa ƙoƙon bara a fadar Ubangiji tare da shi yanzu. Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللهم ربنا اجعل الحاج حمزة تنكو من أحبابك.
Amin.
ربنا باعد بين الحاج حمزة تنكو وبين بلاء الدنيا.
Amin.
باعد بين الحاج حمزة تنكو وبين المنافقين.
Amin.
باعد بين الحاج حمزة تنكو وبين الحاسدين.
Amin.
باعد بين الحاج حمزة تنكو وبين الماكرين.
Amin.
ربنا أنت الله لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ربنا اجعل الحاج حمزة تنكو من أهل الجنة.
Amin.
Masha Allah.
Godiya muke, wai yaba kyauta shine tukuici. Dukkan mutum da ke shuka alheri, kowane lokaci in Allah ya yarda alheri zai gani. Shi mai gidan namu ba yana son abu haka ba ne, amma wajibi ne mu da muka san ya kamata mu shigar da addu'a irin rana wata yau. Allah ya saka mishi da
Ai dole ne, shukurul muhsin wajibun.
Na'am.
Gode wanda ya kyautata maka wajibi ne.
Na'am.
Tunda ya yi mana wannan kyauta.
Na'am.
To dole godiyar da za mu yi masa ita ce wannan abin da ka ce a yi.
To Allah ya saka da To mu zo kan ainihin maudu'i mu na yau.
Amin, alheri. Amin. To.
Ainihin abin da ya zaunar da mu. In za mu duba, muna cikin wata na haihuwa Annabi Muhammad sallallahu Da ya dace cikin wata irin haka, zantuttuka, hutubobi da za a yi masallatayya, mu ta tunasar da kanmu Annabi Muhammad
alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam.
Har ma bayan wata.
har ma ina duka ya kamata kowane lokaci, saboda mu an waye gari mu Ahli Sunna wal Jama'a ne. Kowane musulmi Ahli Sunna ne. Akwai Ahli Sunna wal Jama'a, akwai Ahli Sunna, kowa dai a waye gari Ahli Sunna ne. Wanda kuma ya kiraye kanshi duka Ahli Sunna yana kwaikwayo da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda wanda ya sake manzon Allah ya sake tutar musulunci, ya sake hanyar musulunci. A waye gari kowa masoyin manzon Allah ne, shi dai wanda ke gudun manzon Allah shi ma ba shi cikin musulmi.
Sallallahu alaihi
Allah ya sa mu gane gaskiya mu bi gaskiya. Allah kuma ya kara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan haka wai ga fili ga mai doki.
Sai su kuwa kenan ko?
Shi su kuwa.
To Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin, amin.
To a farko muna miƙa godiya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da ganin damarsa ne har Allah ya yi wannan yanayin yau ga mu a zaune a wannan gida. Sannan bugu da ƙari muna masu tattara salati zuwa ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'anda suka bi gurabunsa har zuwa tashin alƙiyama.
sallallahu
Wato idan ka kalli zancen da za a yi gaba ɗaya, zance ne wanda yana da buƙatar a ce a kowane yanayi ana yin sa, ba sai a irin wannan yanayin ba. Saboda duniyar gaba ɗaya tara ta yi ne da rayuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan duk abin da za ka yi a rayuwa idan bai da alaƙa da koyarwa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, to fa tabbas rayuwar akwai matsala. Wannan rayuwar tana da matsala matuƙa in dai ba a alaƙanta ta da yaya annabi ya karantar ba, yaya annabi ya yi. Duk abin da kake yi, to gwamma ka ajiye shi ka koma ka binciki yaya annabi ya yi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da farko yana da buƙata mu fahimci waye shugabanmu. So tari yawanci suna dai suke ji, har wasu suna iya yin izgili akan wannan sunan, waɗanda ba musulmai ba suna iya ɗaukar sunan suna yin abin da suka ga dama da shi. To wannan matsalar ta fito ne daga mu da muka zamo shi ne jagoranmu, shi ne wanda muke ganin zai ɗauke mu ya danƙa mu a hannun Ubangiji, in ya so Ubangiji ya saka mu a gidan karama. To sai muka ajiye tsarin da ya bar mu a kai. To dangane da haka yana da buƙatar in an ce rayuwar Annabi Muhammad makaranta ce mai girma wadda ta huskanci ƙofofi da dama. Sai ina kallon ta wace ƙofa zan fara shiga.
Allahu akbar.
Saboda ƙofofin na da yawa. To amma tunda a farko na ji kana zancen farkon ke ga, amma ba zai zamo ƙarshe ba na zuwan mu.
Insha Allah.
To dangane da haka za mu ɗan ƙwanƙwashi ƙofofi da dama ne, ba ƙofa ɗaya ba.
Allahu akbar.
Saboda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta keɓantu.
sallallahu alaihi wasallam
In ka koma wurin adalci, akwai rayuwarsa daban, akwai rayuwarsa ta keɓantu tsakaninsa da iyali, akwai rayuwa ta keɓantu tsakaninsa da abokan zama ne, akwai rayuwa ta keɓantu mu'amalarsa da gama gari wayanda ma ba musulmi ba, akwai inda yake rayuwa da su.
Allahu Allahu akbar.
To idan ka auna zaka ga ashe mu rayuwar da muke wata aba ce daban. Dan zaka ga ana iya samun wani yadda fa yake rayuwa da iyalinsa, to wannan rayuwa kuma ita yake a waje. To annabi in dai zaka kwaikwaye shi, don kwaikwayonsa addini ne, musulunci ne.
Allahu akbar.
Wanda wannan shine karantarwar da Qur'ani ya kamar yadda idan ka kalli ƙasa ƙasa nan a Qur'ani, Allah na gaya wa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Kafin ma mu koma mu fassara wannan ɗin, mu kalli wancan ɓangaren kuma, sai da Allah ya gaya wa Annabi Muhammad ga dukkan wanda zai kalli rayuwar annabi ya maida ta rayuwarsa, sai Allah ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
sallallahu
Kuma har ila yau Allah bai ƙyale mu ba, sai da Allah ya mana ta gaba ɗaya. Idan ka kalli can sama, sai da Allah ya ce wa Annabi Muhammad Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima.
sallallahu alaihi wasallam:
Na san mai sauraro yana buƙatar ya ji me ke kunshe cikin wayannan ayoyi.
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Mu aje aya farko, mu ɗauko ta tsakiya, don ita za ta ba mu damar shiga inda muke so mu shiga kafin mu kai ga wa'yancan. Sai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dan na karanta shi iswatun hasana, wannan ya danganci koko yana da alaka da irin ƙira'ar da nake yi ne. Don wani zai iya yana zaune gefe, shi da yake bai da ido a wannan ɓangaren zai iya ganin ko kuskure ne. To kai haƙuri, ba kuskure ba ne. Allah Ubangiji da ta da mu baki ɗaya. Allah ce tabbas duk wani abun kwaikwayo mai kyau da kake so ka koya, kai ma ka zamo ido a wurin al'umma, kowa ya ganka ya yi ƙoƙari ya kwaikwaye ka a rayuwa. Sai Allah ya ce haƙiƙa in dai kana buƙatar irin wannan, to ƙwanƙwasa wa Annabi ƙofa, ka shiga gidan Annabi. Nan ne za ka koyi rayuwar da za ka rayu da ita. In ya so duniya ta kalle ka, duniya ta yaba maka. To amma idan ka kalli wannan ɓangaren kawai, Alhaji Papa, za ka ga lallai mafiya yawancin musulmi an faɗi. Saboda Annabi na da rayuwa ta musamman wadda ita ce rayuwar da ya kamata kowane musulmi ya koya. Hatta wurin shan ruwa akwai yadda Annabi ke shan ruwa.
Allahu akbar.
Kai hatta shiga ba haya akwai yadda Annabi ya karantar, kuma akwai yadda Annabi ya ce a shiga.
Allahu akbar.
To amma zaka ga mu yanayin mu daban ne. To yana da buƙatar a ce musulmi ya kalli Ƙur'ani sosai. Sahabbai wata rana sun tunkari Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, suka ce tabbas saƙo daga Ƙur'ani ya ba mu damar in dai muna buƙatar rayuwa mai kyau wadda za mu kwaikwaya, to an ce mu kwaikwayi Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma muna so mu san halayen Annabi ya suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta yi murmushi ta ce kana khulquhu alqur'an. Ta ce rayuwar Annabi gaba ɗaya ayar Qur'ani ce.
Allahu akbar.
In dai kuna buƙatar ku ga Annabi, to ku kama Qur'ani.
Sallallahu alaihi
Duk wani hali mai kyau da zaka karanta a Qur'ani, halin annabin kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda kaga wani abu na kyama da Qur'ani yayi umarni a kyamata, to wannan rayuwa ce ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan ka kalli wannan ɓangaren kawai, ɓangare ne mai faɗi wanda in mun ce za mu shiga ciki, to za mu su kwana kamar yadda ka ce ga fili ga doki ko? To za a yi ta sukuwa, za a yi ta sukuwa, ba za a kai ma inda ake buƙata a kai ba. To Ubangiji ya ce tabbas idan muna buƙatar mu kwaikwayi wani abu wanda zai zamo abin zai kai mu ga dacewa har mu samu gidan ƙarshe mai kyau a kiyama, to sai Qur'ani ya ce mana fi rasulillah, ya ce tabbas yana cikin rayuwar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma da yake ba kowa ne zai yi haƙuri ya kwaikwaya ba, sai Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, sai mai ƙaunar Allah, ma'ana mai ƙaunar haɗuwa da Allah, wanda ke da buƙatar a ce kiyama ya haɗu da Allah salim alim, to shi ne zai yi haƙuri. Saboda a wasu lokuta dole za ka ba zuciyarka haƙuri, tana so amma sai ka hana ta. Saboda me? Saboda Annabi ya ce ka hannu.
Allahu akbar.
Shine in ka kalli aya ta ƙarshe da muka karanta, sai Allah ya ce me? Fala wa rabbika la yu'minun. Har rantsuwa Allah ya aure, ya ce kai musu rantsuwa ka nuna musu imanin su bai inganta ba. In dai kana tinƙaho da imani, Allah ya ce imanin bai tsayu ba sai an samu abin da za mu karanta a gaba. Ya za a gane kana da imani? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Dole sai sun tsayu a irin hukuncin da ka ajiye musu ya kai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani mai imani, in dai Allah Annabi sun ce kaza, to koya kake son abin kamata yayi ka bari. To Alhaji Papa, musulmi nawa ne yake yin abu ana ce masa wani dan Allah bari, yana kin bari? Tambayar ka nake yi.
Da yawa, ba adadi.
Amma in ana maganar masu imani, su waye a gaba kuma?
Mu.
Ire-iren su dai, ko kuwa? Amma lokacin da ake wane dan Allah, sai ka ji to kai shi bai san Allah ba ne yayi min. To kai ka san Allah ka bari mana. Kai san Allah ka bari. Yau in ka duba rayuwar mu gaba ɗaya, wallahi mun aje annabi gefe ne muna yin wani abu. Na farko, annabi mai tausayi ne. Mu ina tausayi a rayuwar mu? Shi annabi an nuna mana mai kyauta ne wanda bai tsoron na jikinsa ya ƙare. Mu fa ya muke? Saboda tsabar rowa ma hallabewa muke yi, ko mu ce a ce ba mu, ko ba haka ba ne? To annabi haka yake? To in dai rayuwar annabi muke so mu yi tsagwarar rayuwar annabi, to wallahi fa da sake. So shine Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minun, babu imani, ba su da imani sai dai in sun tsayu akan irin hukuncin da kai annabi za ka yi musu. Kana yin wani abu daban, sai a zo a nuna maka to annabi fa ga fa abin da ya karantar, aje wancan, kama wanda annabi ya karantar. Kuma lokacin zuciyarka ta kamu da wancan din, yanzu kafin ka ga wannan mutumin ya sake da zuciyarsa ya kama na annabi, sai fa an yi kamar ana yi. Yau da kaga ana rikicin duniyan nan gaba ɗaya, Alhaji Papa, wallahi an saki annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma da za a riƙe annabi, a tsayawa annabi, matsalar fa da ake fuskanta, Alhaji Papa, matsala ce mai girma. Duk rikicin da ake kaga an je kotu, so nawa malumma ke raba gado na musulmi yadda musulunci ya nuna? Sai sun raba sun kare, kuma kaji an kare a kotu. So nawa? So nawa ne?
Bai da
Ai kuma kuna shiga cikin wani case din, ko ba ku shiga?
Na'am.
Wani lokacin ba sai an kira ku ba?
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka nan.
Ina tunawa wata rana mu da Chief Imam, Allah ya kara masa daraja, wani taro da muka haɗu, yana cikin nasiha sai hankalin shi ya zo kan wannan ɓangaren.
Amin.
Ba zan mance da wannan ranar ba. Ina zaune gefe daga nan Mamobi, taro ne na wasu Samaru na taye da ɗan uwansa.
Kayan dai.
Katuna kenan. Chief Imam na cikin magana sai takaici ya kama shi yadda suke raba gado, sai sun raba gado kuma sai kaga kuma an koma kuma kotu, aje ana rikici a kotu. Yace to ina imaninku? A nan ne sai na ji kamar an yi min allura, sai na yunkura na karanto masa wannan aya. Chief Imam ya koma ya sake yin bayanin ta filla filla, har yana kwatantawa madaha a lokacin, ya ce madaha ku yi ƙoƙari ku koyi karatun Ƙur'ani.
Allah akbar.
A wannan lokacin ba zan mance da wannan ranar ba. To wajibi ne, kamar yadda Suratul Ahzab ta yi bayani, wa ma kana li mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ubangiji ce bai yi daidai ba ga mai imani namiji ko mace, duk wanda ya kudurta imani, to fa bai yi daidai a ce an same ka a wannan layin ba. A ce Allah, annabi sun ce kaza, sai kaga mutum na eh to mun san Allah ya ce, to amma kuma in ka duba kaza, in ka duba me? Yanzu Alhaji Fafa, ana ce maka ga Allah, sai kuma kana ganin a'a, eh mun san Allah ya ce, to amma kuma in ka dubi yanayi, ai in dai annabi ya faɗi zance, kuma zancen annabi daga Allah ne, duk wani abin da ya fito a bakin Annabi Muhammad Saƙo ne daga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Qur'ani ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Allah ce shi annabi bai taɓa yin zance da son zuciyarsa ba. Duk abin da kaga annabi ya faɗa, ko da shawara annabi ke baka, saƙo ne daga Allah.
Allah akbar.
Shi annabi ba kasafai yake magana ba. To ya za a ce saƙo ne wannan daga Allah ko annabi, sai kuma a ringa samun wani ɗarɗar a zukata? To a daidai wannan lokacin wannan zuciyar nan ta yi ƙoƙarin bincikar kanta. To rayuwar Annabi Muhammad rayuwa ce mai faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
A hadisin ingantacce sai da ya zance ya ce tabbas ɗayanku imaninsa ba zai yi daidai ba Sai dai zuciyarsa ta yi daidai da abin da na zo da shi.
Allahu akbar.
Zuciyarsa sai ta zama mai biyayya ga ni abin da ni annabi na zo da shi. In dai zuciyarka annabi zai kawo saƙo, zuciyarka tana ƙaurace wa saƙon. Da za ga so tari musulmi in aka ce saƙon annabi ne wannan, sai ga musulmi ya yi ƙoƙari ya naɗe tabarmarsa ya tashi daga wannan layin. Shi annabi abin biya ne, dole ne kuma ka bi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Fafa, in kana buƙatar Allah ya ƙaunace ka har ka samu Ubangiji ya kankare maka kurakurai da ka aikata, wala ba sai ka wahala ba. Ka sa abin da za ka yi? Bi annabi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka Allah ya faɗa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna buƙatar soyayya tsakaninku da Allah. Dan sai kaga mutum ya buɗe baki wai yana ƙaunar Allah. Allah ce ba zan yadda da ƙaunar ba, ƙarya kake. In kana so in yadda ni Allah kana ƙaunata, har ka samu in umurci mala'iku su kankare maka zunubinka, to akwai abu ɗaya da nake so ku yi min. Me abin? Sai Allah ya ce annabi ka gaya musu ka wuci tunanin ɗan adam a wurina. To nan ne annabi zai ba da saƙon. Saƙon shine fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah ya ce gaya musu ya kai annabi Muhammad Duk mai buƙatar ni Allah ƙaunata ta zauna a tare da shi, to yayi maka biyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yi wa annabi biyayya shine nuna wa annabi su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mai buƙatar ya nuna mana cewa shi yana son annabi, fa kakka yadda da shi sai in kaga yana bin annabi sau da kafa. Ƙura masa ido, ka koma gefe ka ƙyale shi, kai ta bibiyarsa, sai kaga yana bibiyar dukkan saƙo iya gwargwado wanda annabi ya karantar, to sai ka yi da masoyin annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ya annabi ba baki ba ne.
Na'am.
Nawa ne suke nuna suna son annabi, amma gan shi gashi yana shaƙa wiwi, in ayi magana su ne kuma za ga sun taso suna nuna annabi soyayya da shan wiwi da maye. Ai annabi bai yi umarni da ai wannan ba, ko kuwa? Annabi mai tsafta ne. Kaga mutum ya mai da kansa wani iri, ya yi wani yanayi wanda bai da ban sha'awa, da an kalle shi ma ana tsoro. Wani in zai biyo hanyar nan ya ga ire-iren su zauna a wurin, wallahi bai bi, saboda mai siffar da ya gani yana ganin wa'annan mugaye ne, ko ba haka ba ne? To amma in aka ce ina masoya annabi, suwa za ka gani kuma?
Sai ce su.
Za ga sun taso. To wannan shine abin da muke so jama'a su gane. Son annabi wata makaranta ce mai faɗi, Alhaji Fafa.
Sallallahu alaihi.
Idan na ce zan tafi akan wannan ɓangare, to za mu ɗauki lokaci mai tsawo wanda ba za mu kai magaci ba. Allah Ubangiji ya mana dace.
Amin.
Kuma kamar yadda na yi magana wurin adalci, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma ba kamar yadda mu muke ba. Don so tari wani shi aka ce annabi mutum ne, hankalinsa tashi yake yi. Saƙo ne daga Allah. Allah ya ce gaya musu kai ba dodo ba ne, kai ba aljani, kai ba mala'ika ba ne. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilai. Gaya musu abin da ya kamata su sani shine kai ɗin nan mutum ne irinsu, amma ba irin kai ɓarawo ba, ba irin kai mashayi ba, a'a, akwai bambanci. Saboda shi annabi ana masa wahayi, mala'ika na kawo masa saƙo. To kaga ashe annabi daban ne, mutum ne. A yadda kake mutum zaka ganka ga kanan da ido da komai. To amma annabi shi ya wuce yadda kai tunaninka yake, saboda jikin annabi gaba ɗaya jinya ne ma al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda hatta zufa ta jikinsa idan ka ɗebe ta magani ce.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawun bakin annabi ba a bari ya tafi a banza. To kai naka fa, Alhaji Fafa, na fa?
A gota.
To ina za mu compare kanmu da annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
To annabi saboda tsabar adalci, akwai wata rana da ake ba da labari, Wani mutum da ya shigo cikin garin Madina, ka duba rayuwar Annabi Muhammad. Shi ya zo ne da niyyar ya zo domin ya kashe Annabi, bai yi nasara ba. Wannan bawan Allah, rashin nasararsa sai ta sa ya yi kicibis da Umar. Shi kuma Umar da ya ɗauke shi sai ya kai shi zauren Annabi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda tsabar tausayi, shi da ya fito ya gan shi, ya ga alamar a takure yake, akwai alamar yunwa tare da shi. Sai da ya tambaya an ba shi abinci, aka ce a'a, ba ba shi abinci ba. Ya ce a yi ƙoƙari a nemo abinci a bashi dan akwai alamar yunwa tare da shi. Yau Alhaji Papa, in kai ne irin wayanda ke tare da kai a ofis, sai wani ya zo wurin da alamar ya zo ne ya cutar da kai, suka kama shi, tsakaninka da Allah Haji Papa, in ka zo sake shi zaka ce ai ba za ka ce a sake shi ba.
Ba kwasan shi lafiya.
Jayyid. To kaga inda Annabi ya daban kenan. So shine Annabi mutum ne amma ba irin mu ba. Yanda zuciyarsa take ba irin tamu bace. Shi da ya zo sai ya ce a nema abinci a ba mutumin.
Allahu akbar.
Shi kuma Umar na ganin mutumin da ya zo da zummin cewa ya zo ya kashe ka. Annabi ce dakata, ba wannan ake yi ba yanzu, alamar yunwa. Shi mutumin a nan ne ya san wa ya kawo shi wurin, bai san Umar ya kawo shi ba. Mutumin ya raya a kansa cewa yana ganin yau tasa ta kare inda a hannun Umar yake. Aka ɗan nemo abinci aka bashi ya ci. Annabi ya ɗan matso kusa da shi ya tambaye shi, zaka musulunta? Mutum ya ce ba ya zo musulunta ba ne. Annabi bai ce a taɓa shi ba, ya ce a raka shi, kar a bari wani abu ya taɓa rayuwarsa. Haka aka raka shi. Washe gari sai ya sake dawowa, a lokacin sai ya rawani. Da ya zo Annabi ya gane shi. Da ya zo sai ya nuna wa Annabi ya zo ya musulunta ne.
Sallallahu
Annabi ya ba shi kalma. Kunna Annabi ya tambaye shi, me yasa jiya baka karɓi musuluncin ba a jiya? Nan ne ya nuna wa Annabi, ai a jiya tsoro ya ratsa zuciyata a lokacin da zan karɓi musulunci, saboda tsoron nan ne. Amma halayyar da ka nuna min ita ce ta razanar da ni, ta kwaɗaita min ya kamata in kama addinin in yi. To wannan rayuwar da ita ce mu musulmi muke yi tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba, wallahi ba sai an wahala ana wa'azi ba za su kama musulunci.
Kamar yadda malaminmu Malam Muhammad Sanusi Muhammad ya ce, da za mu yi biyayya, mu yi kwaikwayo da halaye na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba sai mun yawan yin wa'azi ba. An waye gari makwabtanmu da yake ba musulmai ba su da su biyo mu saboda hali na ƙwarai da muka doki. Kan haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo za mu dora tare da malaminmu Sheikh Sanusi Muhammad Sanusi. Mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mu je mu noma inda take ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa ɗaya ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar gashi taso na fiton ga ba ku sunan ba. Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma ai shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, yau muna tare da mai girma mai martaba Sheikh Muhammad Sanusi Muhammad. A waye gari muna zance ne kan Annabi Muhammad. Muna cikin watan haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A waye gari malam ya amfanar da mu kamar yadda ya nuna, babban fili ne da yake ba mu iya gama shi yau. Domin dazu ma sai da muka tattauna cewa a waye gari muna neman mu yi bayani kan zama da Annabi da ya yi da waɗanda ba musulmai ba saboda halaye na ƙwarai da ya nuna musu. Wannan kuma ina fata zuwa sabon mako za mu dora wani abu makamancin haka. Gabanin mu ce wani abu yanzu, abin da nake son in ajiye gaban Malam Sanusi shine, su da yawa za ka ji wasu malumma sukan ce akan kai Annabi inda Annabi bai kai ba, akan kai Annabi inda bai kai ba, ko akan doki lamarin Annabi inda bai kamata a kai ba ana kaiwa wuri. Wannan magana yana shige da waɗansu dufu game da yadda ake karfafawa kan wannan magana. Menene abin karinka kan shi ko abin fasa baki kan shi?
To Allah Ubangiji ya mana dace kuma ya sa mu yi daidai akan abin da za mu faɗa.
Amin, amin.
So tari yawanci yana da alaƙa da masu yabo, su ne suke iya faɗar wasu kalamai, kuma su ƙauna ce ta kai su ga yin haka. Saboda akwai ɗaya daga cikin mawaƙan Annabi Muhammad wanda cikin waƙe da yake yabawa Annabi ya ce, "Wa fina rasulun ya'lamu ma fi ghadi."
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Sai Annabi ya ce, "Dakata, wannan ba hurumi na ba ne, hurumin Allah ne."
Annabi Muhammad sallallahu wasallam.
Ka fahimci ko? To irin wa'annan kalaman, a yanka lura wasu mawaƙan mu suna iya faɗin wasu abubuwa makamantan haka. Ka fahimci ko? Kuma idan ka lura, sanin abin da zai faru a gobe na waye?
Allah.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. Sanin abin da zai faru ya danganci gaibu. Sai Ubangiji ce ka gaya musu, sama da ƙasa gaba ɗaya ba wanda ya san wannan irin wa'annan gaibin nan sai Allah. Haka kuma ba wanda ke da masaniya akan yaushe ne za a tada bayi ga baki ɗaya. Idan ka dubi Ubangiji ma sai da yi irin wannan zancen. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ita rai bata san me za ta aiwatar ma zuwa gobe. Kowa hasashe yake yi. Saboda shine Allah da kansa ya ce, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Allah ce kada ɗayanku ya hurta cewa zan aikata kaza gobe, sai ka ce in Allah ya yarda. To nawa ne muke faɗar za mu yi kaza gobe ba mu ce in Allah ya yarda ba?
Da yawa.
Saboda gobe na nawaye?
Na Allah ne.
Kuma ka sani, wa ma tasha'un illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba wani abin da za mu iya aiwatarwa mu yi abu ya tabbatu sai dai in ya dace da mashi'ar Allah, sai dai in shi Ubangiji ya so afkuwar abin. Wa ke son ya fail? Akwai mai so ya fail? To amma me yasa ake fail? Saboda Allah bai so ka pass ba. Sai kaga kowa na roƙon Allah ka sa in yi. To me shi ya ce shi zai yi mana da ikonsa. To saboda shi ire-iren wa'annan ababen su ne wurin yabo, ba ma Annabi kaɗai ba, hatta attajirai da sarakuna, maroƙan nan in sun zo gaban su, ai akwai irin kalmomin da suke faɗa wanda bai dace a ce sun gaya musu ba, amma suna yi don neman abinci. To dole yana da buƙatar idan za ka yabi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibada ce, yabon Annabi ibada ce.
Kafin kai ka zo ka yi, magabata sun yi, sai ka bi salansu, ka bi kafafunsu, ka bi gurabunsu. Daga nan kai ma cikin hikimar da Ubangiji ya maka sai kai ma ka ɗora. Dan dole kafin ka yi akwai na gaba da kai. Wannan faɗin Allah ne. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wani ilimin da kake gadara da shi akwai na gabanka. To dangane da haka, abin da nake da shi zan iya faɗa a wannan janibin kenan, cewa ana kai annabi inda bai kai ba. Annabi ya wuce tunanin ɗan adam, tunda annabi sirrin Allah ne. Akwai wata addu'a wadda da malama suke bayanin addu'ar, wadda yawanci muna karanta ta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen addu'ar akwai wasu ababa da za a surka wurin roƙon Allah da su. Shine idan ka kai za ka roƙi Allah, a cikin salon za ka nuna wa Allah, Allah ina roƙonka da duk sunan da yake naka ne, ko ko wanda ka saukar a cikin littafi, ko ko wanda ka sanar da ɗaya daga cikin bayinka, ko ko wanda ka ɓoye cikin ilimin gaibi da ke wurinka. A daidai wannan lokacin sahabbai sun tambayi Annabi Muhammad akwai sunan da Allah ya ɓoye cikin ilimin gaibi da ke wurinsa?
sallallahu alaihi wasallam,
Annabi ce ƙwarai. Ya ce wannan sunan shine a ranar kiyama lokacin da duniya ta yi cincirodo, kowa na kuka, mabiya da annabawa, za a gargado a zo gare ni. Idan na durƙusa a gaban Allah ina sujjada a daidai wannan lokacin, Allah zai min ilhaminsa da wannan sunan ne zan roƙi Allah. Ashe annabi ya wuce tunanin ɗan adam
sallallahu alaihi wasallam.
In annabi bai kai matsayi na ƙurewa ba na ƙarshe, ina zai samu wannan gatan? To amma su mai yabo ya yi ƙoƙari wurin yabo ya saisaita kalamansa, saboda wata rana ba zan mance ba, kamar yadda nake baka labari lokacin da muka haɗu da Chief Imam a daidai wannan lokacin da yake cewa madaha su yi ƙoƙari su koyi Ƙur'ani, sai da ya faɗi wata kalma ya ce so tari yawanci a wurin yabon ma kuna faɗin kalmar da zagi ne amma ba ku sani ba. To wannan shine Allah Ubangiji ya mana dace ga baki ɗaya.
Amin, amin.
Na'am.
Sai mu dora daga manzon Allah har wa yau.
Tabbas, kamar yadda muke bayani a ɗazu, in muka koma babin adalci, babi ne mai girma shi ma, kuma ba wanda ya kai annabi adalci a rayuwa, dole da shi ake kwaikwayo. To mu ɗan kalli wurin zaman iyalai kafin mu shiga wancan babin, saboda Ubangiji da zai zancen adalci doka ce mai zaman kanta, wanda su tare za ka ga akan mimbari na Juma'a duka malama suna karantawa, amma ƙashin gaskiya har yau ni ban taɓa jin wani malami da ya tsaya ya yi fashin baki akan wannan wajen ba. Sai dai in zai sauka kan mimbari ka ji ya ce inna Allah ya amuru bil adl, na san kai ma kana ji.
Ina ji sosai kuwa.
Wal ihsan, ko baka ji?
Ina ji.
Amma ban sani ko ka taɓa jin suna bayani akan wannan. Umarni ne na Allah, kuma haka suke karanta shi, kuma haka abin yake. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ubangiji a wannan aya yana ba da saƙo ne, ya ce Allah yana mana umarni da yin adalci. To kaga wannan kowane irin adalci ya shiga. To yanzu mu ɗauki kamar yadda na ce, ya annabi ya zauna da iyalinsa. Alhaji ba ban san dai kai gidanka ba, amma kai nake so in tambaya, kana iya samun lokaci da kake taya iyalinka wanki?
A gaskiya ban da shi.
Jayyid. To wasu aikace-aikace na gida, irin ƙananan aikace nasu na mata, da haka so tare sai mu ce wai wannan aikin mata ne ko?
Amma matan nan ababen tausayi ne. Yanzu wa ke gogoriyo wurin wanke mana kaya?
Nata.
In za ka fita tana ƙoƙari ta ga lallai ta kula ka fita inda kowa zai ganka ya yaba. Ba ta son a ce an ga faduwarka, an ga kuskure a cikin jikinka. Tana ganin in an ga wani abu na baki ita za a zarga, sai a ce ya baka da iyali ne ko kuwa? To ashe ya kamata mu ringa yi musu adalci a rayuwa ko kuwa? Wasu lokuta yanda kake shantakewa a waje kai da abokai, na san in kuka samu sararawa aka shiga wasu wurare, wasu kayan tanɗe-tanɗe da ake samu a kanɗa a wannan wajen ba a cika kai wa iyali ba.
Sosai kuwa.
Ko kuwa?
Haka.
To a yin za a yi adalci a wurin, ya kamata a ɗan tattara wasu kuma a je a ɗan kai musu gida. Yau fa ni da wane da wane wallahi wuri kaza muka je, na ce ban manta da ku ba, bari kuma a ɗan gutsura muku kuma ku ɗan lasa kaɗan.
Haka ne.
To amma muna ɗaukan shi ba komai ba. Ba mu da lokaci da za mu zauna mu yi wasa da iyalinmu, mu yi fira ta ban dariya tsakaninmu da iyali, ba mu da wannan lokacin. To kenan idan wani abu ya zo ya ɗauke musu hankali, suna raya zuciyarsu da wannan abin, waye jawo?
Mu muka jawo.
To kaga ba kai kanka adalci ba kenan. Yana da buƙatar kai kanka adalci ta wannan wurin, ka ringa ba su lokaci ta wannan wurin. Kana da lokacin da za ku zauna ku yi fira na ban dariya tsakaninka da su. To wannan duka kaga an rasa shi a rayuwarmu. Amma annabi da iyalinsa akan zauna a yi fira ta nishaɗi. Ba ana ba mu labari wata ran annabi da uwarmu Aisha sai da aka ɗan yi racist ba? Hajji ba ka taɓa yi? Ba ka taɓa yi ba?
Shi dai rawa cikin daki.
Ikon Allah, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To kaga yana da buƙatar a ce wa'annan ababa mun kwatanta su dan rayuwar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimci ko?
Na'am.
Sai a ɗan samu wata rana a ɗan sarara. Akwai wani malami da na saurare shi yake wasu kalamai masu ɗan sa nishaɗi. Ya ce wata rana ya dawo daga hanya. Saboda kaga su iyali suna da wata rayuwa wadda kai duk abin da kake yi ya kamata a ce kana yin nagari. Dan duk abin da kake yi da shi za a ɗauka a ringa gaya maka, amma kai baka sani. Wata ran ya dawo daga wani waje ne. To da ya zo ya yi sallama a gida sai ya ji shiru, ashe suna kicin. Sai ya ɗauko tabarma ta zaure da ake karatu da almajirai, sai zai shimfiɗa cikin gareji, sai ya kwanta ya ɗan huta saboda bai so ya shigar musu gaba ɗaya. Da yake suna kicin yana ganin ko ba su gyaggyara wurare ba. To mu fa ya muke? Kaga yana da kyau zaka shigo ma iyali, idan ka ɗan je nisa zaka shigo, to kai ƙoƙari su san lalle kana shigowa. Akwai wanda yana girsar matar ne a take, to kuskure ne ai.
Wasu ma kan yi tafiya su dawo cikin garin su, ba su son a sani, gaba da suke shigowa gida.
To kaga kuskure ne, saboda mace duka tana buƙatar ta gyara yanayi, ba ta son a shigo mata a ga wuri da bai yi ba. To wannan bawan Allah sai ya kwanta. Wai da ya kwanta suka yi abinci suka kare, sai ɗaya ta ɗauki abincin ta kai wurin da ake aje abinci a ci. Sai ta ɗan ɗanɗana, sai ta ji alamar abincin ya yi tankwa. Sai ta kira wadda girka ta ce, wacce abincin na fakin rambaɗa yaji fa? Ta ce, Allah, yaji ya yawa a ciki? Ta ce, yau za ki sha in ina, za ki sha in ina. Kenan shi mai gidan yau zai bata faɗa, ashe yana magana yana masa faɗa yana in ina. To shi yana lungu ne, sai abu sai da babaki na dan shi inan da nake yi, ashe shi ma ya zama wani abu da suka riƙe. To wannan abin kaka ɗauke shi wani abin faɗa. Shi rayuwa ne, dole akwai wani abin da mata za ta riƙe daga gare ka wanda al'ada ce tasu. To amma yana da kyau kai a tsakanin kai da matar ya zama akwai daɗaɗawa, kalamai masu kyau, ya zama suna mai kyau kake kiran matarka, ya zama ko da yaushe kakkai wasa zagi mummuna ya fito bakinka ya shiga kunnen matarka, babu daɗi. To daga cikin adalcin da za ka yi tsakaninka da wannan macen, don annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ja mana kunne dangane da mata, ya ce mu ji tsoron Allah mu kula da wa'annan mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce saboda wa'annan matan nan mun halatta ko farjinsu ya halatta gare mu ne Da kalmar Allah. To ashe in dai Allah ne ya shiga tsakanin mu da su suka zama mana halali, kowane zance za mu yi tsakaninmu da su ya zama zancen nan zance ne mai daɗi. Ka ji Ubangiji da kansa yana gaya Annabi Muhammad Wa idza qultum fa'adilu.
sallallahu alaihi wasallam.
Yace idan za ka yi magana ma ana buƙatar ka yi adalci cikin maganar. Magana wannan keke in za ka yi ana buƙatar yin adalci a cikinta. Amma mu ba za mu yi magana kasafai har mu kai ƙarshe ba, sai mun ɗan surka da wani abu na ƙarya dan dai maganar ta yi daɗi. To ire-iren waɗannan mutanen kuma akwai hadisi na Annabi Muhammad ya ce bala'i ya tabbata ga wanda in zai yi magana ya ba da labari sai ya yi ƙoƙari ya ƙirƙiri wani abu saboda labarin ya yi daɗi.
sallallahu
Annabi ce bala'i ya tabbata gare shi, bala'i ya tabbata gare shi. To babin adalci babi ne mai girman gaske. Allah ya ce yana mana umarni da yin adalci. Kuma tsakaninmu da iyali kamar da muka yi magana, shi ma makaranta ce mai girma wadda ina yi ne ina tsinkayen lokaci, na san lokaci ba zai ba mu dama ba, amma akwai lokacin da za mu ɗauki tsakaninmu da iyali, wannan za mu yi magana mai zurfi a kansa. To wannan ɓangaren mu ajiye shi. Shi adalci kamar da muka yi magana, tsakaninka da ubanka ma akwai adalci tsakaninku. Don wannan Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa ya wannan zancen. Dan so tari kana iya kana tare da ba ma ubanka ba, uban gidanka zai yi kuskure. In yayi kuskure ya dace shi ne bai da gaskiya, kuma aka nemi kai ka zamo shaida a lokacin nan, kana ga za ka iya ba da shaida? Eh?
Na.
To ashe baka yi koyi da Annabi Muhammad ba Dan Annabi shi sahabbansa idan su ne marasa gaskiya yana nuna wani baka da gaskiya, wani ke da gaskiya.
sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wayannan duka yana da buƙatar a ce mun yi ƙoƙari mun kalli Annabi Muhammad in ya so mu yi ƙoƙari mu gyara su.
sallallahu alaihi
Dan sai kaga mutum yana kallon wala Allah abincinsa zai yanke. Yana kallon in ya faɗi gaskiya abincinsa zai yanke. Ai abincinka ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. Da kake tare da shi kake ganin kana samu ta ƙarƙashin sannan haƙƙinka ne, wannan wajibi ne shi ya baka ko ya ƙi Allah. Saboda Ubangiji ya riga ya tsara rayuwar a haka, dole ta ƙarƙashinsa ne zaka ci. In ka ga ya hana ka, ba shi ya hana ka ba, Allah ne bai yi zaka samu ba. So shi koya ya faɗi gaskiya. Saboda shine Ubangiji da kansa ke gaya wa Annabi Muhammad yace kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah.
sallallahu alaihi
Yace ku tsayu da adalci idan za ku ba da shaida, ku ba da shaida tsakani da Allah. Yace walau ala anfusikum, ko da akan ka ne, kai ne kai ba daidai ba aka zo ba da shaida kai adalci. Sai ce awul walidai, ko da tsakanin mahaifinka ne abin ya faru, idan su ne ba su da gaskiya, nuna su ne ba su da gaskiya. Akwai wani mutum da aka bamu labari, mun haɗu ne a wani taro. Wannan bawan Allah ɗan uwansa ya kwanta ciwo, sai shi ya zo jinya, ya zauna gidan ɗan uwan, sai ɗan uwan ya mutu. ‘Ya'yan ɗan uwan ba su tasa ba, matasa ne dai haka, shi ke riƙe da gidan, ya ba da haya, komai shi ke karɓa, ya ware mai ‘ya'yansa ɗaki cikin gidan. Ka duba adalci, ya ware ma ‘ya'yansa ɗaki cikin gidan, amma su wa'yancan yaran mai gidan su bai ware musu ɗaki ba. Ana nan a kwana a tashi, malam sai ya ji wa'azi na rabon gado. Wallahi malam sai ya taso ya biya wani ɗan uwanmu, shi da yaran ya sa su gaba. Su yaransa suna ganin kaman gidansa ne fa, ya sa su gaba. Da ya ɗauko sai suka zo wurin malam, sai ce malam ina son ganin ka, ai na kira ka na ce ma zan zo, ka ce in zo. Ya ce eh. Da ya zo takardar gidan da hannun shi, sai ce malam an shi wannan takardar. Malam ya sai ce wa'yancan ina so ka ba su gidan da muke ciki, Nasu ne ba nawa ba.
Allahu akbar.
Ya ce kuma ina so ‘ya'yana su san cewa ba gidana ba ne, ga masu gidana. Kuma duk kuɗin da nake karɓa na haya ina ci, ina son ka roƙe su su yafe min. Cikin ‘ya'yan shi mamacin, sai malamin ya miƙa musu takardar. Sai macen sai ta gurta an shi takardar. Mazan za ta ce ta an shi takardar, sai ta miƙa baban, ta ce baba an shi takardar nan. Ta ce gidanka ne. Ta ce ka ci kuɗin, mun amince ka ci. Ta ce ina magana ne da yawun ‘yan uwana. Me ya jawo masa yin wannan abin nan? Saboda ya yi ma kansa adalci. Ka sa abin da ya ji tsoro? An yi bayani ne kan gujewa cin kuɗin maraya. Kana cin kuɗin maraya wuta kake sa wa cikinka. Sai duk shekarun nan yana ƙona kansa ne. Wasu malama sun dace mai cin kuɗin marayu ka a yi masa sallah.
Ya mutu.
Eh, saboda wuta yake, dan wuta ne. Dan cin kuɗin da yake wuta yake sa ma cikin shi. Haka Allah ya ce inna ma fi naran. Allah ya ce kuma ba wai shakka wa sayaslawna sa'ira. Allah ce zai shiga wutar sa'ir. To yi masa sallah ne me za a yi?
Abin da ke gudana zamanin ga kuwa kenan.
To ai shine an yadda annabi gefe kenan fafa. Yanzu da za a yi wa annabi biyayya, kana ga ire-iren wa'annan in annabi na duniya a yanzu yana raye irin wannan rayuwar tamu, kana ganin annabi zai ga wannan ya masa sallah? To me yasa mu muke yi?
Son zuciya.
Ashe akwai aiki mai girma. So shi in ana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayani ne mai faɗi wanda wani zai mamakin ana maganar annabi kuma ana ɗauko zantuttuka.
sallallahu
Ai duk gaba ɗayan abin da zaka faɗa a Qur'ani rayuwar annabi ce. A lokacin annabi yana wa munafiki sallah. In aka ce masa wannan munafiki ya fahimci lalle munafiki ne, ba zai masa sallah ba. To amma mu fa wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ringa kwaikwayon wasu ababa a rayuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mu ringa tausaya ma juna. Ba mu da tausayi. So tari yawanci idan aka kawo dan uwa ya rasu gashi kwance za a yi masa sallah, za a yi kuwa wasu na bin shi bashi. Papa idan kana da hali wallahi ɗauke wa wannan mutumin nan bashin nan. Ba ma irin wannan. La'alla shi danginsa ba su da ƙarfin da za su ɗauke masa bashi. To kaga rayuwar annabi ba haka take ba.
Sallallahu alaihi
Shi annabi yana tausayawa irin wayannan ababa duk annabi na ɗaukewa. To ashe in za mu kwaikwayo da annabi kamata a ce wayannan kofofin duka muna shiga, ko da ba za mu iya yin duka ba, mu yi iya ƙoƙarin mu a ciki.
Menene gaskiya da maluma, waɗansu maluma ke cewa wasu lamari na annabi duka ya gudana ne saboda mu mu yi kwaikwayo da shi?
Ba abin da muka karanta a farko kenan ai. Rayuwar annabi gaba ɗaya abin kwaikwayo ne gare mu. Wata ran annabi ya kalli sahabbai ya ce kullukum, ya ce gaba ɗayan kun nan wallahi za ku iya shiga aljanna sai dai in kun ki. Sahabbai suka yi waraf. Annabi wa zai ga aljanna ya ki shiga? Annabi ya ce duk wanda ya bi ni, ya yi min biyayya, ya kwaikwaye ni sau da kafa. So shi ne hatta sallah annabi sai da ya miƙe a gaban sahabbai da ya yi sallah ya ce to ku yi sallah yadda kuka ga ina sallar nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. Annabi aikin haji ya tsaya ya ce khudhu anni manasikakum, ya ce ku koyi aikin hajin ku a wurina, kar ku sake in tafi ba ku koya ba. Qur'ani da kansa sai da ya nuna mana saƙo ne daga Allah zuwa annabi Muhammad ya gaya wa duniya, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duk wani abin da annabi ke yi na rayuwa, kai hatta shiga kasuwa da annabi ke ya shiga ya fita, karatu ne fa. Mun taɓa tambayar kanmu ya annabi ke shiga kasuwa?
Duba darasi da ake ɗauka a rayuwar Annabi da almajiran da suka zauna a gabansa. Idan ka kalli Qur'ani, yawancin tambayoyi da suke yi wa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai tambayoyin mu yake taimakawa, ko kuwa?
Mhm, haka ne.
To amma muna bibiyan wayannan tambayoyin muna aikatawa? Ba ma bi. To duka rayuwa ce wadda suka koyo ta a wurin Annabi Muhammad, wadda Annabi ya karantar.
Sallallahu alaihi
To da yake mun riga mun ajiye, muna yin wani abu daban, to shine ya kawo duniya take cikin rikici ga baki ɗaya. Yau zaka ga so tari akwai wasu ababa mu mun yi sake. Akwai wata rana na je wani university da suka gayyace ni, da na zo sai na tarar an ba su ka'idar idan za su kwanta su dinga kashe light. Sai suna magana wani scientist ne ya nuna musu wannan. Na ce ba zancen scientist, wani scientist. Na ce Annabi ya faɗi wannan magana kafin a haifi wannan scientist din. Saboda shi idan mutum kai musulmi ne, wallahi duk wata rayuwa da za ta taimaka ma a duniya har ka je lahira ka kare lafiya lau, to malam, kwankwasa ƙofar Annabi ka shiga ka kwaikwaya, za ka rayu lafiya lau malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine abin da muke so mu ja hankalin yan uwa a kai. Ka ji Ubangiji da kansa yana ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Man yuti'ir rasula, sai ce faqad ata Allah. Ce duk wanda ya bi Annabi Muhammad, to ya tabbata Allah ya wa biyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yawa zaka ga mai shi ya buɗe baki yana nuna yana son Annabi. Malam, in son ka na gaskiya ne, law kana hubbuka sadiqan la atatahu. In dai son ka na gaskiya ne, da ka bi shi. Haji Papa, na san kayi soyayya iri iri, kayi soyayya. Idan mace ta kama maka rai kana son ta, akwai wasu ababen kana biye mata kayi saboda soyayyar, ba wai dan kana so kayi ba. Haka ne?
Haka sosai kuwa.
Ko kuwa?
Sosai. Ko ma kai ma ka taba haka.
A yanzu ina kwatanta ni in zan baka labarin nawa ai sai kai mamaki. Sai da kai wasu lokuta ina sa wasu irin kayan samarin nan dan kar ta gani tsoho ta amince da ni. Har wata ran ina nuna wasu alaramma, na ce wannan wurin in zan baka labarin wannan wurin da nake tsayawa a nan sai ka yi mamaki in ka gani a cikin ƙananan kaya a lokacin.
Saboda soyayya.
Saboda soyayya. To shine muke so mu ja hankalin yan uwa. Duk mai cewa yana son Annabi, ba za mu taɓa yadda ba, sai dai in mun gan shi ya bi Annabi sau da kafa. Saboda me? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. So ga wanda kake so kana bin shi ne, ko kuwa?
Sosai.
Amma mu yau soyayyar mu, wala Alhaji Fafa, soyayyar mu yawanci ta Yahudawa muke bi. Zaka ga hatta wurin sa kayan mu ba kwaikwayo muke irin sa kayan musulunci sosai ba.
To Malam Sanusi, wai lokaci na halaran mu. Wai soyayyan baki ba shine soyayyan ba.
Soyayyar zuciya.
Soyayyan zuciya shine ainihin so.
Haka ne.
In ka so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai kwaikwayo ga halayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Kaka riki Annabi a baki kana yin wani abu a zuci, wannan bai dace ba. Ba za mu iya yi mu kadai ba, za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin gida. Tare da ni Sheikh Muhammad Sanusi Muhammad. A waye gari za ku iya ku kira mu waɗanda ke nan Gana 055 9030 393, waɗanda ke wajen Gana +233 200 11 0000, 000 kenan. In ka kira mu kuma ka rage muna sauti na TV ka, sai ka isar da sakonka. Batu da muka yi yau shine zance na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda muna cikin watan haihuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna fata yau muna zama Gana da makwabtanmu waɗanda yake ba musulmai ba ne. In Allah ya kai mu sabon bakwai, in Malam Sanusi bai tafiya ba, yana cikin ƙasan Gana, za mu zo da shi mu duba yanda Annabi ya yi zama da makwabta waɗanda yake ba musulmai ba ne.
Saboda mu ma wai a sake rabo mai kaza bai cin kafa. Saboda haka kowa ya kira ya low sautin talabishin shi. Har wa yau za ku iya ku fara kiranmu kamar yadda muka ɗau alkawali da ku. Godiya muke, matukan godiya da samun Malam Sanusi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina fata mun shiga Farai ko?
Na'am.
Garin Sheikh Abdullahi Mai Kano Baba Jallo, Allah ya kara mishi karamar lahira.
Amin summa amin.
To, bismillah.
Ina gaida Gaskiya TV da Gaskiya Plus.
Na'am, muna amsa.
Ina gaida Alhaji Papa.
Na'am, yana amsa.
Ina gaida Malam Sanusi.
Almajirin malamai ne.
Na gode, Allah ya karba muna.
Amin, amin.
Albarkacinku kuma Allah ka shafa muna.
Amin, amin.
Ya rabbal alamin.
Abin da kake kara mu kwaikwayo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Allah sa mu ma mu iya mu kamanta.
Amin ya rabbal alamin.
Allah sa mu iya mu kamanta. Kamar da kake tambaya, wasu lokutuka matattakin mu na aiki, muna taya su? A'a. Muna nishadar da su dariya? A'a. To dukan ga kuma Allah sa mu iya mu koyi, mu iya mu ci gaba da waɗannan abubuwa.
Amin, amin ya hayyu ya qayyum.
Mu da su Kuma mu zauna lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Kuma wanda ya haddasa Gaskiya Plus da Gaskiya TV ga Allah kiyaye shi, Allah kara mai lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Magabatan mu duka kuma Allah ka ji kan lahiran su.
Amin, amin.
Amin, amin.
Na gode Alhaji Papa Angola.
Mun gode kwarai, muna gaida mutanen gidan Baba duka daga kan Nasrullahi da sauran duka da Halifa dukansu.
Na gode, ni ma zan isa. Allah kawo su gida Lafiya.
Amin, amin. Mun gode kwarai.
Amin, amin, amin. Na gode, na gode, na gode.
Har wa yau za ku iya ku kira mu kan 0559030393.
Allah sa.
Waɗanda ke wajen Ghana za ku iya ku kira mu +233 200 11 0000. Ina mika matukan godiya zuwa ga Alhaji Ridwan Kumasi, kudi ba wasa ba, mai Alpha Radio. Daidai wannan lokaci ina maka barka da warhaka. A nan nike cewa dukkan mutanen Salaga da kuke kallon mu, daga kan Baba Kwashi, malamina kenan wanda ya karantar da ni, da dukkan mutanen Salaga, ina muku barka da warhaka. Dan je Najeriya daga Adamawa State. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Na'am, mai gida Muhammad, ya mutanen Adamawa?
A lafiyan su kalau, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah. To, bismillah.
Ya wayar wa mutane kai akan muhimmancin manzon Allah Kuma kuna kokari, muna godiya, Allah ya saka.
sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin.
Allah ya ƙara fahimta da basira.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa abun da aka saurara kuma ya amfani da shi ya taimaki al'umman Annabi.
Amin, amin, amin.
Madalla, mun gode.
Allah ya saka da alheri. Mutanen Najeriya, wai yaba kyauta shine tukuici. Muna jin daɗi yadda kuke aiko da sakuna masu kayatarwar gaske, domin kuwa gaskiya ta kara cin gaskiya, domin kuwa gaskiya ta kara ci gaba, saboda gaskiya inda yake duka ya kore karya. Kan haka Gaskiya TV muna fata, muna kyautata zato waɗanda ke muna addu'a da waɗanda ke ba mu shawara, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya hayyu.
Kan haka za ku yi ku kira mu har wa yau 0559030393. A'a kuwa waɗanda ke waje, za mu je Kokomlemle mu yi magana da Malam Isa ko Maryam. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chairman Papa Angola, sannu da kokari.
Sannu ka dai.
Mun gode, dama kowane selection kake mana, kai mana selection mai kyau kwarai kwarai da gaske. Ka samu da Malam Sanusi, mun gode kwarai. Mu tun Richard Topic mun ka san shi a abin Kumasi har ya zo nan shi da Malam Basiru, wallahi ya suka yarar da musulunci, mun gode kwarai irin bayanai da ya mana. Amma zance biyu zan tambaya Chairman Papa Angola game da zuwa ga Malam Sanusi. Na farko shine, shin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je karbo sallah daga sama, shin ya ga Allah? Wasu a cewa ya ga Allah, wasu wai bai ga Allah ba. Tambaya na farko kenan. Tambaya na biyu kuma, wasu na cewa idan ka so Annabi, akwai wani ayin da Allah ke cewa, "Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Na sai ba da wannan bayani kuma Allah ya saka mu alkhairi.
Na'am. Mun gode ƙwarai. Har wa yau za ku iya ki kira mu. Tare da ni cikin gida malaminmu Sheikh Sanusi Alaramma ne wanda yake a nan Ghana. Ina fata muna kyautata zato albarkacin shi an samu almajirai da dama. Ya yi hidima da musulunci, ya fita wajen Ghana, ya taimaka sosai, har gobe yana cikin taimako. Godiya muke mishi da hidiman musulunci, Allah ya saka mishi da alheri. Kan har wa yau za ku kira mu 055. Za mu koma Nigeria mu yi magana da Yakubu Suleiman. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, Haji Yakubu, daga wani wuri kake kiran mu? Alhamdulillah. Nigeria ina kake kira?
Daga Minna.
Daga Minna.
Eh.
To, bismillah.
To, Allah ya saka muku da alheri. Wannan maudu'i yayi kyau.
Na'am.
Allah kuma ya yi muku jagora. Muna muku fatan alheri.
Amin, amin.
Wannan yayi kyau gaskiya, malam, Allah ya saka maka da alheri. Irin wannan karantarwa shi ake fata.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Godiya muke. Kamar yadda ya shigo, kowa ya zo ya muna shi short mata ya sara yadda za a yi mutane da yawa su ma su shigo ciki. Gabanin haka, ku kasance kuna kallon mu kan Gaskiya TV. Gaisuwa na musamman zuwa Koforidua, baban Abdulhamid da Umman Abdulhamid da ke Koforidua. Muna muku barka da warhaka da dai wannan lokaci da dukkan jama'an da ke kallon Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus. Ina fata za mu samu wani kuma kan layi ba da bata lokaci ba. 055903093, waɗanda ke nisa +233 200 110000. Kowa ya kira mu ya low sauti na talabishin shi. Mutanen Ashanti Region, muna sauraron ku da mutanen kuma tudu. Za mu koma Nigeria har wa yau. Salamu alaikum. Oh, Nigeria ya sha ruwa kenan. Har wa yau tare da ni cikin gida Sheikh Muhammad Sanusi Muhammad, wanda muke tattaunawa game da batun Annabi Muhammad. Jama'a, in mu yi bibiya, mu yi koyo-koyo na Annabi Muhammad, abu da yawa zai mana sauƙi. Annabi bai kama kanshi a waye gari don yana annabi ya ce bai aiki ba. Salamu alaikum, Nigeria.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, wane ne daga ina kuma? Hello? Salamu alaikum. Oh, Hajiya, sake dawowa. Annabi bai zauna ya ce bai aiki ba. Annabi bai zauna yana zaman kashe wando ba. Annabi bai zauna yana zaman bara ba. Annabi bai zauna a waye gari ya ce shi ba zai taimaka da aikin gidan shi ba. Annabi bai waye gari ya zauna da sahabbai ana zagin wasu ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Annabi Muhammad, duk inda kake, ka waye gari ka ji an ce Annabi Muhammad, wajibi ne ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka jinjina da manzon Allah. Yin haka kai ma za ka samu alheri a gun manzon Allah. Za mu je Libya. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, sunanka da Libya, wani wuri kake kiran mu, Tripoli ko Benghazi?
Libya.
Na'am.
Abdulrazak.
Bismillah.
Libya.
Bismillah.
Muna ƙara jinjina muku ga shirin da kuke yi na faɗakar wajen al'umma.
Na'am, muna godiya.
Muna jinjina muku.
Mun gode ƙwarai.
Allah ƙara muku imani gaba ɗaya.
Amin, amin, amin.
Kuma Allah ƙara mu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode ƙwarai.
Lafiya.
Malam ya yi wani magana, ya ce Annabi bai sha abin maye ba, shine wee, cocaine, heroin da sauransu, Annabi bai sha ba. In kai masoyin Annabi ne, kai ma ka yanke sha, kar ka sha ma, balle ma in kana sha, kai ma ka bar sha. Annabi an waye gari bai buga matan shi ba. Annabi bai da matan shi bulo ba, ya buga ta da belt, ya buga ta da hannu, Annabi bai yi haka ba. An waye gari Annabi bai yi munafunci ba. An waye gari Annabi ba magulmaci ba ne. Salamu alaikum, Ishau, daga ina kake kira? A wai ya je off. An waye gari har wa yau, in kuwa mun kwaikwayo da halayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Na'am, bismillah malam.
Allah gafarta malam, barkan ku da yamma.
Barka ka dai.
Lafiya, alhamdulillah. To Allah ya ba da lada.
Amin, amin.
Na ji maudu'in da malam yake, Allah ya ba da lada. Allah ya sa albarka.
Amin, amin.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
Akramakallah, ya hukuncin mutumin da yake yana matsayinsa musulmi?
Na'am.
Hello?
Muna ji.
Sai yanzu dan kuna aiki guri tare da shi, sai ce maka ya kori masallaci, in kana masallaci ya kori masallata da yawa, ballantana kai, me matsayin wannan?
Na'am, malam zai baka bayani.
Insha Allah.
Annabi wajen adalci, an waye gari yana zama da matan shi da adalci. Annabi ya waye gari bai cucan wan yana ba wan. Wurin diya Annabi bai cucan wan yana ba wan. Wurin adalci Annabi mai adalci ne. Wanga zantuttuka duka ana faɗi ne saboda a yi kwaikwayo da Annabi Muhammad. Najeriya, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Ina gaishe da Malam Sunusi.
Na'am, yana amsawa.
Da kuma Fafa, kuma yana da wasu tambayoyi ni ma kaɗan haka ma haka.
To, bismillah.
Tambaya na shine, me gaskiyan al'amari kan cewa an haifi Annabi 12 ga watan Rabiul Awwal?
Na'am.
Kuma
Malam Sanusi, ka ji ko?
Na ji.
Kana kama tambayoyin duka ko?
Duk na kama su.
To, ya ce yana kamawa. Har wa yau, Annabi bai zaman munafunci da matan shi ba. Za mu koma Najeriya har wa yau. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Salam.
Bismillah.
Ina ma malam fatan alheri.
Na'am, malam na sauraren ka.
Ina magana da Hassan na kusa daga Plateau State.
Daga Plateau State, bismillah, muna sauraren ka.
To, ina muku fatan alheri, malam.
Muna amsawa.
Allah saka da alheri, muna jin daɗin shirye-shiryen nan.
Mun gode ƙwarai.
Wallahi yawa.
Annabi bai kwasan magana na uwar gida ya je yana gaya da amarya saboda ta zama sabuwa. Annabi bai kwasan magana amarya ya je yana gaya da uwar gida domin ta zama tsohuwa. Salamu alaikum, daga Libya, sunanka? Usman, bismillah.
Usman ke magana daga Libya. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina fata kuna lafiya.
Lafiya lau, Usman. Ya mutanen Libya?
Okay. Alhamdulillah. Gaisuwa gare ka tare da abin nan, Arama Sunusi.
Na'am.
Masha Allah.
To, in ce abin nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shi ne. A cikin Turawa suka ce is a unique person, is a universal person, is a universal human mankind. Kuma shi ne jinsul alamiyya. To, ka duba irin rayuwar da Annabi ya ba mu. Tun kafin inda zaka tashi, zaka falka da kwana, tun da zaka falka bacci, har ayyukan da zaka yi duka, har zuwa baccinka, har zuwa al'amarin ayyukan da zaka yi cikin rayuwanka duka. Annabi shi ya ba mu abin nan guidelines, shi kuma ya ba mu abin nan fatawa yanda abubuwan da za mu yi duka. To yau mai mutum zaka ga kamar ga Annabi yana ba da umarni ba za ka bi ba. Domin dai ba za ka yi musulunci in ba da Annabi za ka yi ba, musuluncinka bai cika ba.
Kuma duk rayuwar da za ka yi, in tun da dai kai musulmi ne, da rayuwar Annabi, da abin nan, da kwaikwayon Annabi, da teachings Annabi, shi za ka yi. To, in kuma ka ce kamar to kai a wannan za ka yi ba ta hanyar da to Allah kawai ya sani. Shi mutane ya kamace mu gane.
Da mu doki call biyu, she mu dawo cikin gida. Za mu doki call biyu, mu te Nima 441, mu yi magana da Kande Jamila. Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Barkanku da warhaka.
Barka ka dai, Hajiya Kande Jamila.
Sannunku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Alhaji Hamza ya cancanta yabo.
Na'am.
Allah ya sa ya fi haka.
Amin, amin.
Allah ya sa Gaskiya TV ma ya fi haka.
Amin, amin.
Allah ya tada mu ƙarƙashin tuta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara ma Annabi karama.
Amin, sallallahu alaihi wasallam.
To, tambaya na ne, akwai wani jonka. Wallahi ko kana kwana, in ya fara yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tashi ka bashi kuɗi, amma ka san abin da za a ci ya sha da shi. Shi nake son tambaya, kamar wannan kuma ya dace?
To.
Sannan akwai waɗansu kuma, wai Shehu ya yi kama da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi nake son yau ma da ya ba mu wannan bayani, kamar gaskiya ne akwai shehun da ya kama da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu dai muna kauna Annabi, muna roƙon Allah kiyauma mu tashi muna ƙarƙashin tuta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa Annabi ya fi haka, karaman shi ya fi haka. Malam, mun gode muku, malamai magada annabawa. Salamu alaikum.
Kande Jamila, da mu doki last call, she mu shigo cikin gida. Last call da mu doki yanzu. Ina kake dan'uwa mai mata biyu, uku? Annabi ya yi adalci cikin zaman matan shi. Ka bar son guda, kana bata guda, kana gyara guda, ko kana condemn su waje wajen 'yan mata da kake nema. Mai daya ma da kake da matanka gida, ka daraja matanka, kaka je kana bata matanka waje. Hakan samu wasu matan kuma haka, su je suna bata mazajensu waje da wasu abin da bai dace ba, ba hali ba ne na Manzo Allah. Salamu alaikum. Muhammad daga Kumasi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, bismillah, Muhammad.
Ina gaida Malam Alaramma Sanusi.
Na'am, yana amsawa.
To Allah, wa alaikum salam. Allah ya taimake ku.
Amin, amin.
Allah ya sa albarka da zaman kun ga.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye ku.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
In an tashi wanga program, in za ku gida, Allah kai ku gida lafiya.
Amin, amin.
Madalla, ina addu'a na kenan.
To, mun gode ƙwarai. Za mu kuma wajen Malam Sanusi game da tambayoyi da aka yi. Gabanin haka, limamin Dagombawa na Ashanti Region, muna maka barka da warhaka da kai da iyalinka. Ka ce a isar da gaisuwa na musamman zuwa ga Alhaji Baki Baki da kuma Nkwasuhene na Ashanti Region. Malam Sanusi, ka ji Hajiya Kande Jamila ta yi wani tambaya.
Ai ita ce mai tambayar ƙarshe ko?
Ita ta ce wai ina waɗanda suke cewa Shehu Ibrahim ya yi kama da Manzon Allah. Akwai magana. Ana kwatantawa ne irin ayyukan Manzon Allah shi ne Shehu Ibrahim yake yi.
Wannan soyayya ce ta kai su ga yin wannan.
To.
Ka fahimci ko?
Na'am.
Ai shine kamar yadda aka zo yabon Annabi. Kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Sai shi mai yabon sai ya ce daga cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe.
Haka nan ne.
Sai Annabi ya stopping shi. To kamata yayi su waɗanda ke tare da masu yin wannan sai su tare su. Saboda wani yabon yana kai ga in an ƙyale shi mai yabon zai shiga wata farfajiya da bai kamata a ce ya shiga ba. Ka fahimci ko? Saboda shi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaban ma a kamanta wani ire-iren mu da shi. Ka fahimci ko? Saboda girmama masa. To amma soyayya tana iya kai mutum ga yin wasu ababa na kuskure.
Wai so hana ganin laifi.
Yawwa, kamar yadda ka yi bayani ba, so shi yana hana mutum Ya ga kanshi ma a kuskure.
ganin laifi.
Soyayya tana iya jawo mutum wannan matsalar. Saboda shi wannan ba abin da mu za mu yi magana a kan shi ba ne.
Malam Sanusi, mu duba, ta faɗi wai akwai wanda yake yana shan ƙwaya, amma in ya buɗe bakin shi zai yabi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kai da kanka ka fito ka bashi kuɗi, kuma ka san abin da zai da kuɗi.
To ai ka yi kuskure, dan ba a fake ma guzma a harbi karsana.
Da yake ya san in ya kira Annabi za a ɗauki kuɗin a bashi, sai kuma ya je kuma ya yi ɓarna da kuɗin, ya kuma yi abin da Annabi, in Annabi ya gani zai hana shi. To kaga kamata yi a yi ƙoƙari a ɗauki wata hanya daban. In dai za a sai abinci a bashi ne, a sai abinci a bashi, amma a daina ɗaukar kuɗi a bashi.
Saboda ya bi hanyar da Annabi bai so.
Saboda Hanyar da shi yake bi, Annabi yana gaba da wannan hanyar. To yana da kyau mu yi ƙoƙari mu kalli wannan babin. Akwai wanda ya tambaya ɗazu, yana tambayar cewa da Annabi ya je sama, Annabi ya ga Allah. To zance ne mai faɗin gaske. Annabi da aka tambaye shi ce nurun anna arah, ya ce haske ne, ta ina zan ga Allah? Haske ne. Shi Annabi an tambaye shi ce haske ya gani. Ka fahimci ko? To amma masoya suna ganin zai yi wuya a ce Annabi bai ga Allah ba. Ka fahimci ko? Shine har ake kai ga kaga wasu ana gadaddami a kai. Shi Ubangiji da kansa ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce la tudrikuhul absar, ya ce idan nan ido bai riskar Allah, ido bai riskar Allah. Saboda shi wannan wata kalma ce mai faɗi wanda akwai yadda za mu zo mu yi zance a kansa, da yake ina ga kana kallon lokaci, na san lokaci kuma na Hararar mu.
zancen Malam Isa.
Sannan ɗan uwa da ya yi magana dangane da ayar da ya karanta a cikin Suratul Nisa ɗazu, ya karanci wata aya, ya ce da a yi ƙoƙari a yi bayanin wannan aya wanda Allah ke cewa duk wanda ya bi Allah ya kuma bi Annabi, ma'ana idan ka bi ƙa'idodin da Allah ya ajiye, shine wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya bi Allah, ma'ana ka yi wa Allah biyayya akan umarnin da Allah ya yi, ka bi ka'ida daidai, sannan kuma saƙon da Annabi ya karanta ka bi saƙon, ka yi ma Allah biyayya kuma ka yi wa Annabi biyayya, to sha'aninka shine Ubangiji ya nuna a wannan wajen, ya ce fa'ula'ik, ire-iren wa'annan mutanen idan an ce yau sun rabu da duniya, to tunaninka ga bayin Allah managarta na ƙwarai waɗanda suka hidima tare da Annabi Muhammad Allah ce irin wannan gurabun Allah zai saka su a wannan gurabun.
sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar.
To ashe kiran da muke yi, a yi ƙoƙari a kwaikwayi rayuwar Annabi Muhammad. In ka kwaikwaya, ashe ƙarshen ka ke ga.
Ya yi kyau.
Kuma mu sani, yi ma Annabi biyayya akwai tsiratayya a ciki fa, akwai tsiratayya a ciki. Zai iya yiwa kai za ka yi wa Annabi biyayya ka bani tazara ta wani waje. Dan ya faru a zamanin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Mutane biyu ne, abokan juna ne, wanda abokantakar ma Annabi ya kullata. Sai ɗaya aka je wurin yaƙi, da aka je wurin yaƙi sai ya samu shahada ya mutu. To tsakanin shi da abokin shi nan sati ɗaya, shi abokin aminin shi, sai shi kuma ya rayu har ya ƙara sati ɗaya, sai shi ma ya ɗan yi ciwo na gajeren lokaci sai ya mutu. Sai sahabbai suka zo su ne masa addu'a, sun yi mai addu'a matuƙa. Sai Annabi ya ce, me kuka roƙa masa? Sai suka ce mun masa addu'a matuƙa har muka roƙi Allah ya kai shi matsayin abokin shi. Sai Annabi ya ce har yanzu ba ku fahimci ba. Ya ce sati ɗaya da ya samun nan, tazaran da ya ba abokin shi ba ƙaramar tazara ba ce. A sati ɗayan nan ya yi ibadar da ya ba ɗan uwan shi, abokin shi nan rata tsakanin sama da ƙasa ba.
Allahu akbar.
To ashe addini yana da buƙatar mu yi ƙoƙari muna bibiya, muna kwatantawa, ba wai kamar yadda kai magana ɗazu ne, ba da baki ba, zuciyarka ta kamu da abin. Yanzu shi wancan da ake maganar yana fitowa yana yabon Annabi, ai ba ha a zuciya ba ne, inda ha da ya bar wannan abin da yake yi.
To, wai laifin daɗi karewa. Kamar da na faɗi muku, farkon zuwan Malam Sanusi cikin wannan gida kenan, amma ba zai zama ƙarshe ba. In Allah ya yarda, in dai bai tafiya ba, sabon sati Bi iznillahi za mu kawo shi har wa yau kan zancen Annabi Muhammad.
insha Allah Sallallahu alaihi
ya nuna mana yanda Annabi ya yi zama da waɗanda ba musulmai ba, saboda mu ma mu sake wa'yansu alayyanmu game da wa'annan mutane. Wai a sake rabo, mai kaza bai cin kafa. Nan ne National Chief Imam Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, in Allah ya kai mu ranar Asabar, zai sayar da maulidinsa kamar yadda ya saba yi. Duk duniya, Ghana da wajen Ghana, za a kawo jiki. Mu ma Gaskiya TV za mu nuna muku live kan Gaskiya TV in Allah ya yarda. Sa'an nan ranar Juma'a gabanin aje Asabar akwai zama na wa'azi kuma da ake yi kofan gidan National Chief Imam. Ana gayyatan jama'a duka baki daya wajen wannan zama. Kan haka National Chief Imam maulidinsa ana kiran jama'a duka, hadimai malam, matan malam da dukkan waɗanda ke taimako, Allah ya saka muku da alheri. Mutanenmu da za su fito Najeriya su zo, Niger, Burkina Faso, Mali, kowa da ya zo, Allah ya kawo kowa lafiya, kuma a yi da bismillah a kare kuma da alhamdulillah. A madadin abokan aiki na, Isaac, cameraman na da ya kula mini da kamera, da kuma Mahmud da yake producer wanga show, yana Tamale amma kusan ya shigo kenan. Sa'an nan kuma Ridwan, cameraman, Allah ya saka maka da alheri. Alhaji Hamza na Zuriya FM, kana tare da mu nan Gaskiya TV daidai wannan lokaci, muna maka fata na alheri. In ka tashi komawa, Allah ya mai da kai gida lafiya. Yau dai tare da ni cikin gida, malam shi zai kulle mini da addu'a cikin minti 2. Sa'an nan general manager mu JM, duk inda kake da kai da technicians mu, Allah ya saka muku da alheri. Kan haka malam, sai a kulle mana da addu'a, sai mu dasa aya.
To Allah Ubangiji ya anshi ibadunmu.
Amin, amin.
Ba zan mance da kai karan kanka ba, ya kamata a yi maka addu'a ta musamman.
To, na gode.
Saboda wannan hidima da kake yi na ganin ka tattara malamai masana addini waɗanda za su wayar da kan al'umma, kuma muna yi ma kowane malami fatan alkhairi da irin gudunmawar da suke zuwa suna bayarwa a cikin wannan gida. Allah Ubangiji ya yi ma kowa jagora.
Amin.
Dangane da haka nake cewa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اجعل بابا أنغولا من أحبابك. ربنا باعد بين بابا أنغولا وبين بلاء الدنيا. باعد بين بابا أنغولا وبين خسرة الدنيا. ربنا اجعل الحاج حمزة تنكو من أحبابك. اللهم ربنا أنت الله، لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا. اللهم ربنا إن أهل Gaskiya TV من عبادك.
آمين.
الذين يحتاجون إلى فضلك. باعد بين أهل Gaskiya TV وبين المنافقين.
آمين.
باعد بين أهل Gaskiya TV وبين الحاسدين.
آمين.
باعد بينهم وبين الماكرين.
آمين.
باعد بينهم وبين الحاسدين.
آمين.
تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا اجعل غانا مطمئنة.
آمين.
وسائر بلاد المسلمين.
آمين.
وسائر بلاد المسلمين. اللهم ربنا أنزل السكينة والوقار في غانا.
آمين.
وسائر بلاد المسلمين.
آمين.
صل اللهم على خير البرية.
آمين.
صل اللهم على صاحب الشفاعة.
آمين.
صل اللهم على خير خلق الله. صل اللهم على إمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya muke wai laifin daɗi karewa. Muna da dukkan waɗanda suka kalle mu daidai wannan lokaci, sai dai kuma ranar Talata in Allah ya kai mu ƙarfe 10 da safe, wato ƙarfe 10 da safe agogon Ghana, agogon Najeriya 11 da rabi kenan da safe. Sa'annan ranar Laruba ƙarfe 6 da rabi agogon Ghana, ƙarfe 7 da rabi agogon Najeriya, za mu sake nanata abin da muka nuna muku. Sai dai in Allah ya nuna mana sabon bakwai, daidai ƙarfe 8 agogon Ghana kuma za mu komo muku da shirinmu na Rayuwa Mai Kayatarwar Gaskiya. Godiya muke da dukkan ma'aikatan Gaskiya TV. Allah ya kare ku da karyansa. Kan haka muna cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Malami duniya rawar 'yan mata.
Na gaba ya koma baya, duniya makaranta.
Yau samari na lura ba mu yin nazarinta.
Na ga mun shagala da yawa har da mu ma 'yan mata.